Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 36. Dawowa ta turo ƙofar, muryar ta a karye take kallon mai gadin. Dan Allah, kaga inda mai NAPEP ɗin ya nufa? Wani irin kallo yake mata? Daman kayan da zai taya ta ɗauka don ya zata mata gidan ce har lokacin. Ba hurumin shi ba ne tsoma baki a al'amuran gidan Abdulkadir din. Amma har ran shi ya tsani Nuriya, saboda ya sha ganin ta ita da Wahida din in ta zo gidan ta rako ta. Lokacin da ya ga ta shigo gidan a matsayin mata gidan, ko ba faɗa mishi ba ya san auren cin amana ne aka yi. Ga ta da wulakanci kuma, sai ya gaishe ta ta watsa mishi mugun kallo, tana amsawa da kyar, ga aikin rashin daraja da take mishi. Tsinanne gulma da bakin munafunci bai bani na ga inda yayi ba. Kallon mai gadin ta yi, hawayen bakin ciki na taran mata a ido. Kafin ya tura ƙofa har yana bige mata yatsun da take rufewa don azaba. Hawayen na samun damar zubowa. Gabaki ɗaya sutura ta ce ta taraye gaba da ita. Ƙaryata da mutuncin da take shiga ƙawaye na ganin ta da shi duk silar kayan ce. Sai yanzu wani abu kamar guduma ya dakan mata tsakiyar kai. Da asalin abin da barin da gidan Abdulkadir zai haifar. Ina za ta je yanzu? Bata manta kashedin da baba ya mata ba. Duk da watannin nan idan ta je gaishe da shi na amsa ta babu ko babu fallasa. Ta ina za ta fara? Na shiga uku na. Ta faɗi wasu sababbin hawaye na zubo mata. Bai san inda zai nufa ba, da duk daƙiƙa da yadda zuciyarsa take ƙara mishi zafi. Tsinta kanshi ya ƙofa gidansu, aka buɗe mishi ya shiga da motar shi ciki. Kanshi tsaye ɓangaren Hajja ya nufa, ya shiga babu ko sallama. Fajar da ya rugo ya riƙe mishi kafafuwa ya kama, ya daga yaron cike soke shi a gefe tare da faɗin, "Fajar, ka banni ni kam, ina Hajja?" Shagube mishi fuska Fajar yayi. Tana bacci. Kai Abdulkadir ya jinjina ma Fajar din, ya wuce bar shi a wajen. Ɗakin Hajja ya nufa ya kwankwasa. Ci gaba ya har sai da ya ji muryarta mai cike da bacci ta amsa shi. Tukunne tura ɗakin ya shiga. Kallo ɗaya ta mishi ta gane a hargitse yake. "Abdulkadir," ta kira cike da damuwa tana ɗorawa da, "Lafiyarka?" Kai Abdulkadir ya girgiza mata yana kallon ta kamar zai fashe da kuka. Yanayin da ya sa Hajja miƙewa zaune. Tsayin da yake na ƙara ƙanƙance mata idanuwan shi. "Kai min magana mana, Abdulkadir." Takawa ya zauna ƙasa ya ɗora kanshi a ƙafar Hajja kamar ƙaramin yaro. "Hajja, na yi kuskure, na sake biyo zuciyata, na yi kuskure babba." Cikin tashin hankali Hajja ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke ma Wahida kuma?" Kai Abdulkadir ya girgiza mata. "Ba Wahida bace ba, na saki Nuriya Hajja, na sake ta." Numfashi Hajja ta sauke, duk da saki ba abin so ba ne, musamman ita mace da ta fahimci abin da hakan yake nufi. Amma za ta yi ƙarya in ta ce bata ji wani sanya a ƙasan zuciyarta da ta san ba Wahida bace ba. Ta yi iya ƙoƙarinta na ganin bata kasance cikin irin iyayen mijin da ke ɗaukar tsana na babu gaira babu dalili su ɗora akan matan yaransu ba. Amma sam zuciyarta ta kasa aminta da auren Abdulkadir da Nuriya. Ko kaɗan ba ta son yarinyar. Hakan dai bai hana ta faɗa mishi gaskiya ba. "Subhanallah, me ya faru Abdulkadir? Cikin azumin nan? Yanzu ita tana ina?" Kan shi ya ƙara kwantarwa a jikin cinyarta. Ƙirjin shi zafi yake kamar ana hura mishi wuta. Maganganun Nuriya sun ruguza wani abu a cikin zuciyar shi da bai san da shi ba. Kuma ya yi mishi tsaye, ya kasa yadda da cewar ya sake ta ɗin. Duk da ko ba gabaki ɗaya datse igiyoyin auren su ba, ta faɗa mishi maganganun da yake da tabbacin alaƙar ta samu tangarɗa ta har abada. Ba dai zai hana zuciyar shi jin zafin abin da ya faru ba. "Ba ta so na, abin da aure na zai iya bata shi take so." Ya furta muryar shi na fitowa da wani irin yanayi da ya sa Hajja rintsa idanuwanta ta sake buɗe su. Wannan kawai bai isa zama dalili ba. Dago kai yana kallon Hajja, kafaɗin shi ya ɗan ɗaga mata. "Na riga na yi, na sake ta saki uku Hajja. Dalili ko babu dalili ba zai canza hakan ba." Wannan karin ware idanuwa Hajja dai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulkadir, saki uku? Idan Allah ya jarabce ka da santa kuma fa?" Ta karasa magana hankalinta a tashe. Dan sam abin bai mata daɗi ba, ko me ya faru ko duk da ba ta san shi da Nuriya. Murmushi mai sauti yana dafe kanshi da yake sarawa, kafin ya sauke hannun shi na kankance idanuwan shi akan Hajja. Wani soyayya kuma banda wanda ya mata ta saka kafafuwa ta ture? Ita ce mace ta farko da zuciyar shi ta fara dokawa. Ita ce mace ta farko da ya fara tunanin zaman aure da ita. Baya jin akwai wata jarabta ta ɓangaren soyayya Nuriya da zai same shi ya bashi mamaki. Ita ce macen da ya so, sai dai ba ita ce macen da ta dace da shi ba. Yanda zaka so abu ya zama ba alkhairin ka ba ne ba zai daina bashi mamaki ba. Inda ya san hakan za ta faru, da yana da ilimin sanin abin da gobe za ta haifar, da bai so ma auren Nuriya ba. Ciwon da zai ji na hakan ba zai taɓa kai wanda yake ji yanzu ba. Magana nake maka fa. Hajjani, ƙirji na ciwo yake min, dan Allah ki haƙuri. Ya karasa magana yana zagayawa ya mika hannu ya ɗauko fulo ɗaya daga kan gadon ya jefar da shi a ƙasa. Sai da ya cire takalman ƙafafun shi tukunna Hajja ta kula da su. Sabon shi ne shiga ko ina da takalma tun yana da ƙarancin shekaru. Bakin ta har ya gaji da magana kan hakan. Yanzu ma da idanuwa take bin shi har ya zauna kan kafet ɗin ɗakin nata. Ya gyara fulo ɗin shi ya kwanta. "Hajja, kunya hamma nake ji, shi yasa na zo wajenki. Allah zan tafi in baki banni ba." Miƙewa ta yi, ta riga da ta san halin Abdulkadir ɗin. Duk da alamu sun nuna na cikin wani hali, in ba da kanshi yake son yin magana ba ba zai yi ba. Yana jin da ta fice daga ɗakin. Gyara kwance shi yana limshe idanuwan shi ko ƙirjin shi zai rage zafin da yake yi. Bacci har la'asar, har ya je masallaci ya dawo yana jin ƙirjin shi bai daina zafi ba. Ɗakin Hajja ya sake komawa ya yi kwanciya shi. Tana shigowa ta gan shi ta ce, "Wai kai Abdulkadir, ba za ka tashi ka tafi gidanka ba?" Sake juya kwanciya yi. "Yanzu Hajja, dan na yi aure shikenan ba zan zo gida sanda nake so in kwanta in huta ba?" Ya ƙara shi magana kamar zai yi kuka. Dan bai ga dalilin da zai sa Hajja ta dinga kore shi da gidan abban shi ba. Amma da Wahida ta zo babu wanda ya ce ta koma, sai da ya zo ya dinga binta yana ba ta haƙuri. Idan kuma yaji ne yufa, sai ki kore ni ki ce in koma?
Dariya Hajja take da Abdulkadir ɗin bai ga dalilin ta ba. Dan shi da dukkan gaskiyarsa yake yin maganar da yake yi din. Allah ya shirya min kai Abdulkadir. Hajja ta faɗi har lokacin tana dariya ta fice daga ɗakin. Sai da ya gaji da kwanciya tukunne ya fito daga falon. Yana zama Fajar na shigowa da nama a hannun shi na ci. Papi kaga mami ta bani. Ya karasa magana gami da zuwa ya zauna a jikin Abdulkadir ɗin. Mami ta kyauta, ka gode. Sake shigewa jikin Abdulkadir ɗin Fajar yana kwanciya sosai. Ya sa Abdulkadir ɗin faɗin, kai fa ka cika son jiki Fajar. Baka azumi zaka bi ni ka danni? Bai san inda yaron ya koyi son jiki ba. Gashi dan mai tsitsi da shi abin da yake so shi zai yi. Magana shi ba za ta sa Fajar ɗin ya sauka daga jikin shi ba. Amma wani ido ko magana ba koyaushe suke tasiri akan Fajar ba. Bai san inda ya kwaso halayen nan ba, dan shi ba haka yake ba. A nan ya zauna har aka kira sallah, dabino da kankana ya dan shayi alwala. Fajar na rigimar sai ya bi shi. Ka tafi da shi mana, cewar Hajja. Bai ga takalmin shi ɗaya ba an yi raka'a ɗaya. Abdulkadir ɗin ya faɗi na zame hannun Fajar ɗin daga cikin nashi. Yaron ya buɗe baki ya fara kuka. Wani irin mari Abdulkadir ya ɗauke shi da shi, ya sa Hajja fitowa daga kicin ta kama Fajar ɗin. Abdulkadir baka da hankali? Wannan ai sai ka ji mishi ciwo. Ta ƙarasa da ɗaukar Fajar ɗin da jikin shi ko ina ke bari. Ya ma kasa fitar da sautin kuka. Ficewa daga gidan Abdulkadir yayi dan bai da amsar ba Hajja. Baya son kukan banza mara dalili. Fajar ya cika rigima har ta banza. Inda Hajja ta san dukan da yake sha da ba za ta yi magana dan ya mare shi ba. Da ya dawo daga masallaci ma ruwan shayi kawai ya iya sha, dan ko yunwa ma baya ji. Tukunne ma Hajja sallama ya sake ficewa ya shiga motar shi ya nufi gida. Ba za ta ce ga iya lokacin da ta ɗauka ƙofar gidan ba. Zafin ranar da ake kwallawa shi yasa ta yanke hukuncin takawa zuwa bakin hanya. Ta tare wannan fim ɗin ta shiga zuwa gidansu. Lokaci zuwa lokaci take saka hannu tana share ƙwallon da take zubo mata. Bayan kayanta da aka gudu da su, ta san akwai wani abin da yake nukurkusarta da ba ta son tsawaita tunani akai. 200 ta ba mai adaidaita sahun, ta wuce ta shiga gida da sallamar da mama ta amsa mata. Tana zaune kan kujera a ƙofar ɗaki tana tsintar shinkafa. Ki ɗauko tabarma mana, mama ta ce mata ganin Nuriya ɗin na shirin zama a ƙasa kan siminti. Ba ta yi musu ba ta shiga ɗaki ta ɗauko tabarma ta zo ta shimfiɗa. Gaisawa suka yi, mama ta cigaba da tsintar shinkafar ta ba tare ta kalli inda Nuriya take ba. Ballantana kuma ta ce mata wani abu. Ga baki ɗaya jikinta Nuriya ta ji ya ƙara mutuwa. Wasu sabbin hawaye na ƙara zubo mata da ba za ta ce ga dalilinsu ba. Mama ya sake ni, Abdulkadir ya sake ni. Ta furta wani abu na tasowa daga yatsun ƙafarta yana zuwa kirjinta ya samu wajen zama. Sosai yanzu abin da hakan ke nufi ya zauna mata. Ga yunwa azumin da ke bakinta da ta fara kulle mata ciki. Ga shinkafar da ta gama man na tsinta, ta kuma tabbatar da ita ce abincin buɗe bakin su. Sai ɗan kunu da ƙosai da ba kullum ake samu ba. Da yanzu tana ɗaki a kwance da fanka in sun kawo wuta, ko mun ta lalace kuma akwai nama a firij ɗinta, ko soyawa za ta iya. Watan kusan 9 rabanta da shinkafa Hausa. Allah ya rufe asiri ya kyauta. Mama ta faɗi gami da miƙewa da farantin ta kai ɗan ƙaramin kicin ɗin gidan ta ajiye. Itacen ta iza ta buɗe waken ta ko alamar dahuwa bai yi ba. Shi yasa ta ɗora shi da wuri in ta dafa sai ta ajiye. An jima ruwa za ta ƙara da ya tafaso ta zuba shinkafa. Ba dan ta yi wa auren Nuriya da Abdulkadir ɗin baki ba, amma har a ƙasar ta ji alamun babu inda zai je. Ko ba dan auren cin amana ba ne. Nuriya na da son zuciya da son abin duniya da in ba ta yi wasa ba zai hana ta zaman aure. Dan in za ta ci gaba da gina aurenta akan hakan, duk namijin da ya gane ko da wahala gaske ci gaba da zama da ita. Hidimar ta mama ta karasa ta shige ɗaki ta bar Nuriya nan a zaune. Ganin hakan yasa ita ma ta tashi ta koma ɗakin ta na da. Yana nan yanda yake babu abin da ya canza, banda yan kayan sawa da aka ajiye. Ta kuma san na mama ne tunda ita bata da yara mata. Nata duk maza ne, ɗakin su kuma daban yake. Jakarta ta ajiye ta samu waje kan katifa ta kwanta. A jikinta take jin bambancin katifa da ta gidan Abdulkadir. Wasu sabbin hawaye na sulalo mata, musamman da tunanin Wahida na can kwance a ɗaki tana jin daɗin ta mata gidan. Sai ta tuna malulan bakin ciki ya taso mata kamar za ta haɗi zuciya ta mutu ta huta. Kafin yamma wani zazzaɓin tashin hankali ya rufe ta. Banda tsinuwa da fatan tifa ta taki mai nafef ɗin da ya mata ɗibar albarka, babu abin da take yi. Ga kuma tashin hankalin abin da zai faru idan baba ya dawo gida ya ganta. Dan sosai ka shidin shi yake dawo mata. Ita kan bata ga inda za ta fara zuwa ba a yanzu. Haka ta wani juye-juye, ta kulla ta saka haɗi da addu'o'i kala-kala. Cikin sa hadda na samun mijin da ya fi Abdulkadir komai, tana gama idda ta yi aure inda za ta huta ta shakata. Amma ta san hakan ba zai yi babu sutura ba. Ta yanke hukuncin siyar da duka kayan kicin ɗinta ta siyi kaya, sai ta ajiye sauran kuɗin tana kashewa a hankali kafin ta samu garin da za ta wanka. Wannan tunanin shi ya nutsar da ita har aka kira sallar magariba, tukunna ta fito daga ɗaki ta yi alwala ta sake komawa. Sanda ta idar da sallah mama ta kawo mata kunu da kosai da take ta jin ƙanshin shi tana kwance. Hakan ya tabbatar mata da ba siyowa akai ba. Mama ce ta soya da kanta. Ci ta idan ya mata daɗi sosai, rabon da ta ci abu mai nutsuwa wannan tun girkin Wahida. Ta shanye kunun ma da ya sha kayan ƙanshi, ta samu waje ta zauna. Wata nutsuwa da ƙoshi ne kaɗai ke samar da ita na saukan mata. Tana jin sallamar baba ta ji hancin cikinta ya hautsina. Komai ya tsaya mata. Tashi zaune ta yi, daman ɗakin fitilar waya ce ta haska, ita ma kashewa ta yi. Ta yi zaune cikin duhu tana jin zazzaɓin da ya dawo sabo. Ba za ta ce ga iya lokacin da ta ɗauka a ɗakin ba, kafin ta ji baba na faɗin. Auren ta kaso? Shine kika bar ta zo na mun a gida? Ban gaya mata ta nemi wani wajen ba? Baba ya karasa magana yana ɗaga labulen ɗakin da Nuriya take ciki. Fito. Ai na faɗa miki idan kika kaso auren ki nemi wani wajen. Na faɗa miki ba zan yi kafarar rantsuwata ba. Wani irin kuka Nuriya take tunda baba ya fara magana. Mama ce mata kama labulen daga hannun shi ta sauke tana faɗin. Ai kam haƙuri za ka yi kai azumin kafara saboda babu inda za ta je. Da matuƙan mamaki baba yake kallon mama, kai ta ɗaga mishi. Dan sosai iyaye suke wannan kuskuren. Ta san ɓacin rai abu ne da ba a iya guje mishi idan ya zo.
Amma bata ga dalilin da zai sa iyaye su gindaye sharaɗi kan cewar idan yara suka tsallake su nemi wasu iyayen ko kuma su bar musu gida ba. Akwai dalilin da ya sa Allah ya zaɓi ba su amanar yaran. Bata ce babu haƙƙin iyaye akan yaransu ba, amma akwai haƙƙin yara kan iyaye su ma. Amana ce da riƙon ta yake cike da ƙalubale kala-kala. Amma kore yara daga gida da nufin son su gane kuskuren su ba hanyar gyara bace ba. Lokuta da dama hakan baya janyo komai banda ƙara lalacewarsu. Ga fushin iyaye da ko ba su kore su ba zai ci gaba da bibiyar su har sai lokacin da suka furta sun yafe ko suka ƙudurta a ransu. Ga tangariri a filin duniya ba tare da tudun dafawa ba. Ba mata kaɗai hakan yake faruwa da su ba, har mazan. Da yawa in ba su faɗa sace-sace don samun abin da za su ciyar da kansu ba, za su fara shaye-shaye don rage damuwa. Da duk wani abin ƙi da zai iya fin wanda ya sanadiyar korarsu daga gida muni. Akwai kaddarar da take tafiya da son zuciya, kamar ta Nuriya. Halin da take cikin laifinta ne, amma hakan baya nufin ba kaddarar ta bace ba. Da yawan mutane za su zage ta idan sun ji halayenta marasa kyau. Su kansu ba su wuce jarabta da irin kaddarar ta ba. Ba ta saka musu baki a cikin al'amuransu, amma tana da yara duk da maza ne. Ba za a haɗu da ita a yi wannan kuskuren da baba yake shirin yi ba. Ina kake so ta je? Idan ta bar gidan nan ina kake so ta je? Ba zan maka magana akan cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar ba, saboda ban taɓa yadda da wannan kalaman ba. Lokacin da azaba ta ishe ka, idan baka roƙi wani ya yanke maka ba, za ka samu wuƙa ka yanke da kanka. Neman sauƙi abu ne mai ban mamaki. Cewar mama tana ɗorawa da, amma na san yara amana ne a wajen iyayensu. Na san idan ta sa ƙafa ta fita daga gidan nan, ka gaza a riƙon wannan amanar. Ban taɓa saka maka baki akan Nuriya ba. Yau ne farko saboda yau ɗin ne nake ganin za ka yi kuskure mai girma. In kuma ina da wani muhimmanci a wajenka, za ka haƙura ka barta, tunda ba ta da inda ya fi nan ɗin. Babu kuma wanda ya wuce ƙaddara daga ni har kai. Jimbaba yana tauna maganganun mama ɗin, zuciyar shi na tafasa sosai, amma ya san gaskiya ce ta faɗa mishi. Babu inda Nuriya take da shi da za ta je, ba kuma zai kyauta wa mahaifiyarta ba. Dan sun yi zaman da baya manta ta a duk daga hannun da zai dan gabatar da addu'a. Wucewa ya ɗakin ba tare da ya ce komai ba, sai addu'an neman shirya da yake ma Nuriya a ran shi. Numfashi mama ta sauke ta ɗaga labulen tare da faɗin, in ya huce ki je ki same shi ki bashi haƙuri. Sai a kira Abdulkadir ɗin a ce idan abin da zai gyara ni. Hawayen fuskar ta Nuriya ta share gami da girgiza mata kai. Saki uku ne. Labulen mama ta saki tana girgiza kanta kawai, addu'a ce kawai abin da ya rage tsakaninta da Nuriya. Alwalai Isha'i ta daura ta shige ɗaki kawai. Nuriya ko kwanciya ta yi, bata fi minti 10 ba aka kawo wuta. Cajin wayarta ta saka ta fito tsakar gida ta wanke fuska ta koma ta yi sallar isha'i. Sai take jin daɗin samun nutsuwa yanzu ta san babu inda za ta je. Baba ba zai kore ta ba. Za ta samu ta san yadda za ta yi ta kwaso kayanta ta sayar da su, don ba ta son shigowa da komai gidan sai kuɗinta da kayan sawa. Lambar wayar telan ta laluba ta yi mishi magana ta WhatsApp, don akwai kayanta wajen kala 5 da zai kai mata gida washe gari. Ta yi mishi kwatancen nan gidan ta ce ya kawo mata. Su za ta samu ta ɗan yi amfani da su kafin ta je ta kwashe kayanta ta sayar ta siyi wasu na kece raini. Ta kuma yanke hukuncin Asma ce kaɗai za ta san aurenta ya mutu. Ita ma dan ta taya ta sayar da kayan kicin ɗin ne. Sauran sai ta samu mijin da za su girgiza da jin shi tukunna za ta sanar da su don su zo biki. Biki za ta yi na alfarma ba irin da Abdulkadir da ake taimata tsaye kuma ko 'yar walima ba ta yi ba. Da wannan tunanin na sabuwar rayuwar da za ta yi bacci mai ƙarfi ya awon gaba da ita. Yana shiga gida ya hango ya tsaye da waya a hannun shi yana dannawa. Bakin ya fito daga motar. Kai nake shirin kira, Wahida ta ce min ka fita tun ɗazu baka dawo ba. Kar in sake ina maka magana ka kama hanya ka wuce. Don ubanka ka san yadda ka ɗaga min hankali? Yanzu ma mashin na hau na zo. Juya mishi idanu Abdulkadir yayi. Na sha ruwa lafiya kaifa. Ya faɗi yana saka Yasar ɗin watsa mishi wani kallo. Bana son iskancin banza. Me ya faru? Numfashi Abdulkadir ya ja ya fitar, haɗi da jingina bayan shi da motar shi. Sosai yake jin kunyar Yasar ɗin. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce, dan Allah Hamma ka yi haƙuri. Tun ɗazu nake son in je amma kunya ka nake ji shi yasa na kasa zuwa. Wallahi kunya ka nake ji har yanzu, dan Allah ka yi haƙuri. Kai Yasar yake girgiza mishi tun da ya fara magana. In duka kuɗin Abdulkadir ya kashe zai haƙura da sake motar. Idan fiye da hakan yake buƙata zai siyar da motar ya bashi daga kuɗin. Ya fi ƙarfin wata dukiya a wajen shi, ballantana 42,000. Shi ya biyo bayan shi ne saboda ya ga yanayin ɓacin ran da ya shiga. Dan Allah ka daina wannan magana Abdulkadir. Ka san ka fi ƙarfin wannan kuɗin a wajena. Kai Abdulkadir ya jinjina. Na sani, amma ajiya ka bani saboda baka son taɓa kuɗin. Abdulkadir ya ƙarasa yana kallon Yasar ɗin. Ni kam kaman magana kuɗin nan. Ka yi zuru-zuru, duk azumin ne? Kai Abdulkadir ya girgiza mai Yasar ɗin. Bana jin daɗi Hamma, ƙirji na ciwo yake min. Cike da damuwa Yasar ya ce, ko za mu koma asibitin ne? Kaga shi yasa suka so ka kwana nan don su ga yanayin jikin. Kuma baka shan magungunan ko? Numfashi Abdulkadir ya sake saukewa kafin ya sauke muryar shi yana faɗin. Na saki Nuriya saki uku. Cike da rashin fahimta Yasar yake kallon shi, dan kamar daga sama haka ya ji maganar. Ban gane ka sake ta saki uku ba. Baka da hankali ne kai? Ina tunanin ka ya tafi? Rashin hankalin da ka yi ya kai haka? Kai Abdulkadir ya girgiza mishi. Baka san me ta yi min ba Hamma. Baka tambayi me ta yi min ba ma. Kar ka yi min faɗa baka ji duka abin da ya faru ba. Sosai sai yake kallon Abdulkadir din, san bai ji daɗin jin maganar ba. Ba dan yana son Nuriya ba, sai dan saki abu ne mai girman gaske. Kuma me taimaka? Shi yasa addini ya ba da maslaha akan ka fita ka bar mata gidan idan ka ga za ta takura ka. Kar ka yanke hukunci har sai ka samu nutsuwa ka sauka daga fushin da ka ɗauka. Mace ce ita ba koyaushe take da hankali ba. Kuma ya fito bakin ta faɗa maka za ta yi. Shiru Abdulkadir yayi dan maganganun Yasar din ciwon da yake ji suke ƙara mishi. Cikin taushin murya Yasar ya ci gaba da faɗin. Ni kam san ban ji daɗi ba. Na ɗauka mun yi magana ta fahimta akan wannan zuciyar taka da rashin neman shawara. Wani abu Abdulkadir din ya haɗe da yi mishi tsaye a wuya.
Ka yi haƙuri, ya faɗi na sa Yasar ɗin kallon shi. Yanayin Abdulkadir ɗin na karya mishi zuciya. Da kaga alamun shi kasan yana cikin jimamin rabuwa da Nuriya ɗin, amma kaddararsa ce ta zo da haka. Da yawan lokuta mutane biyu kan haɗu don su koyar da juna wani darasi kafin kaddara ta raba hanyarsu. Hakan ne abin da ya faru da zama Abdulkadir ɗin da Nuriya. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Cewa Yasar yana ɗorawa da, kar ka saka damuwa sosai a ranka. Babu wanda yake wuce kaddarar shi. Yin aure da mutuwarsa lokaci gare shi. Allah bai nufi zaman ku zai tsawaita ba. Kai Abdulkadir in ya jinjina, haka ne Hamma, nagode. Sallama Yasar ɗin ya yi mishi. Babu yanda bai yi da ya sauke shi a gida ba, amma ya ki. Ca ya je ya kwanta ya huta, yana buƙatar ya samu wadataccen hutu. Bai wani ja maganar ba, dan kanshi ciwo yake sosai. Har bakin ƙofa da ya raka Yasar ɗin, tukunne dawo ya shiga gida da sallama. Bai ga Wahida a falo ba, hakan ya sa shi ya wuce cikin ɗaki ya same ta a kwance. Kan gadon ya ƙarasa ya ɗauki Ikram da ke bacci ya sauke ta akan nata gadon. Ya matsa sosai ya rungume Wahida ta baya, ya sauke wani irin numfashi da bai san yana riƙe da shi ba. Alhamdulillah. To ƴan tsakar gida. Kamar yadda na gaya muku da yadda Allah ya zan kamo kashi na 36 kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan labari. To Allah bai nufa wannan kashi ya zama shine na ƙarshe ba. Domin kamar yadda na kula al'adar marubuta ne, cewa mafi akasari shafin ƙarshe na yin tsayi na ban mamaki, to wannan ma haka ya zo. Ya shammace ne ya kasance yana da tsayin da ba zai ƙare a yau ba. Don haka na raba shi biyu. Mu kasance da ku gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 37 kuma na ƙarshe a cikin wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.